Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a jihar Kwara ya kusan 70. Har ila yau a Najeriya, masana sun fara tsokaci kan wata ƙaramar tawagar sojoji da Amurka ta tura zuwa ƙasar.
Maganan gaskiya shine sojojinmu suna da wani ɗan cikas a yawa a cikin aiki, wanda kuma su Amurka sojojin inda gaske suke yi fa za su iya taimaka mana. Ai wani abu da yake damun sojojinmu shine ba mu da karsashin da za mu san kamar alal misali a cikin daji ko a cikin abu na ina 'yan ta'adda suke ko da.
Hukumar Abinci ta Duniya ta dakatar da ayyukanta a wasu sassan ƙasar Sudan ta Kudu bayan harin da aka kai wa wasu ayaran jiragen ruwa masu ɗauke da kayan agaji. Firaministan Birtaniya ya ce ya yi nadamar naɗa Peter Mandelson a matsayin jakadan ƙasar zuwa Amurka sakamakon alakarsa da marigayi Jeffrey Epstein, wanda aka samu da laifin yin lalata da yara. Wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin kenan, amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris da labarin duniya.
Jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross a yammacin Najeriya sun ce adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a jihar Kwara ya kusan 70. 'Yan bindigar suka kuma ƙona shaguna da gidan sarkin gargajiya na yankin. A arewacin jihar Katsina kuwa, rahotanni na cewa akalla mutane 20 ne aka kashe a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai ƙauyukan yankin. Gwamnatin Najeriya dai ta yi alƙawarin ƙara zuba jari wajen ƙare rayuka da dukiyoyin al'umma, duk da ƙaruwar hare-hare da ake kaiwa fararen hula a yankunan arewaci da tsakiyar ƙasar. Yayin da aka fara tattaunawar zaman lafiya tsakanin Kiev da Moscow a birnin Abu Dhabi, wani babban jami'in Ukraine a yankin Donetsk ya ce babban makami da Rasha ta harba ya afkawa kusan wata kasuwa mai cike da jama'a da safiyar yau a garin Druzhkivka, ya halaka mutum bakwai tare da jikkata wasu 15. Duk da rashin ƙwarin gwiwa game da sakamakon tattaunawar, Ukraine ta ce za su fi mayar da hankali kan batutuwan soji, inda tawagar su ke ƙoƙarin fahimtar abin da Moscow da Washington za su gabatar.
If the talks fail, it'll be back to Russia's fallback option.
Wakilin BBC ya ce idan har aka tashi ba tare da cimma matsaya ba, akwai yiwuwar Rasha ta ci gaba da kai hare-hare kan Ukraine don ganin ta miƙa wuya. A nata ɓangaren, fadar Kremlin ta sake jaddada matsayarta. Tana neman Ukraine ta miƙa kusan kashi 20 cikin 100 na yankin Donetsk da take ci gaba da riƙewa. A wani ci gaban kuma, an bayyana cewa sabbin bayanan da suka fito daga takaddun shari'ar Epstein sun sanya tsohon yarima Andrew yanke shawarar barin katafaren gidansa da ke rukunin gidajen sarauta na Windsor Estate, inda ya koma wani masauki na daban mallakin ɗan uwansa Sarki Charles. Wannan na nufin ba za a ƙara ɗaukar nauyin kuɗin zamansa kenan daga asusun gwamnati ba. Yanzu dai zai zauna ne a Woodfarm Cottage da ke fadar Sandringham, yayin da aka gyara wani gida kusa da Marsh Farm. An daɗe ana matsa lamba da bayar da shaida a Amurka kan alaƙarsa da marigayi attajirin nan da aka samu da laifukan lalata Jeffrey Epstein, sai dai ya sha musanta aikata wannan laifi. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an asibitocin Falastinu sun ce hare-haren jiragen yaƙin Isra'ila da aka kai cikin dare a arewaci da kudancin Gaza sun kashe aƙalla mutum 17, ciki har da yara shidda.
Most of those killed were in northern Gaza, living in tents and
Wakiliyar BBC ta ce mafi akasarin waɗanda aka kashe a harin 'yan arewacin Gaza ne da ke zaune a tantuna da gidaje a kudanci da gabashin Gazan. Isra'ila ta ce ta kai hare-haren ne bayan da aka kai wa dakarunta hari, abin da ta bayyana a matsayin keta yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai dai wani jami'in soji ya samu munanan raunuka. Wani sabon hari da aka kai ya biyo bayan sake buɗe mashigar Rafa tsakanin Gaza da Masar, wadda ita ce hanya ɗaya tilo da 'yan Gaza ke bi ba tare da ratsawa ta Isra'ila ba. Saudiya ta sanar da shirin fara bayar da fasfo ga ɗimbin miliyoyin raƙuma da ke ƙasar domin inganta tsarin kula da dabbobi da kuma mallakar su. Jami'ai sun ce shirin zai taimaka wajen kare yawan amfanin ɓangaren kiwon raƙuma tare da samar da cikakken kundin bayanai na tantance mallaka da shaida. Wani saƙo da ma'aikatar muhalli da ruwa da noma ta ƙasar ta wallafa a kafafen sada zumunta.
Ya nuna hoton fasfo mai launin kore ɗauke da tambarin ƙasar da kuma hoton raƙumi mai launin zinare. A shekarar 2024 gwamnati ta kiyasta cewa akwai kimanin raƙuma miliyan 2.200 a Saudiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To kamar yadda watakila kuka je a labaran duniyar, hukumomin lafiya sun ce mutum akalla 20 ne aka kashe, ciki har da yara shidda, a hararen da Isra'ila, wato sojojin Isra'ila suka kai wa arewaci da kudancin Gaza. Haka kuma mutane da yawa sun ji raunuka sakamakon hare-haren na Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta sun mai da martani ne bayan da aka raunata wani sojanta a arewacin Gazan. Ga fasarar rahoton Yolande Knell daga birnin Kudus.
Duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila da Hamas suka cimma a watan Oktoba, ana ci gaba da samun rikici kusan kullum. Mafi yawan waɗanda aka kashe sakamakon harin da Isra'ila ta kai ta sama suna zaune ne a tantuna da gidaje da ke gabashi da kudancin birnin Gaza, a cewar wani asibiti da ke can. A birnin Khan Yunis da ke kudancin zirin, wani asibiti na daban ya ce an kashe wasu ƙarin mutane lokacin da aka kai wani hari kan wasu tantuna. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai har-haren ne wanda ba kuskure ba ne kan waɗanda ta kira 'yan ta'adda da suka buɗe wuta kan sojojinta a arewaci, kusa da inda sojojin Isra'ila suke a Gazan. Abinda ta ce ta ɗauka a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. A cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas, sama da Falasɗinawa 520 ne aka kashe tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta ta Gaza ta fara aiki.
To a gaida Amina wato Sahalu Ɗantata da fasar rahoton Yolande Knell. To a Najeriya, ministan tsaron ƙasar ya tabbatar wa BBC da cewa wata ƙaramar tawagar sojojin Amurka na aiki a ƙasar. Ya ce sojojin na Amurka za su kasance wata tawagar baya da horo don kimtsa sojojin ƙasar wajen gudanar da ayyukansu. Hakan na zuwa ne bayan da Amurka ta tabbatar da cewa ta tura wata ƙaramar rundunar soji, wato ƙaramar rundunar sojin Najeriya, karan farko tun bayan harin da ta kai wa ƙasar a ranar Kirsimeti. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Kwamandan rundunar sojin Amurka a Afirka, Janar Dagvin Anderson, ya ce ganawar da suka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kwanakin baya ita ce ta haifar da samun haɗin kai a tsakanin ƙasashen biyu, ciki har da tura wata ƙaramar tawaga domin taimakawa ayyukan tsaron Najeriya. Ya ce an aike da tawagar ne bisa buƙatar Najeriya kuma za ta taimaka wa ƙasar ne da ayyukan da suka shafi leƙen asiri. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke matsin lamba ga Najeriya ta ƙara ɗaukar matakai na magance matsalolin tsaro da kuma kare al'ummomin da ke da rauni. Bayan kirarin shugaba Trump kan cewa an fi kisan Kiristoci a hare-haren da ake kaiwa a Najeriya. Zargin da gwamnatin Najeriya ta musanta, tana mai cewa da Musulmi da Kirista babu wanda ya tsira a hare-haren. A ƙarshen Disamba, ranar Kirsimeti, Amurka ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a yankin Sokoto. Tana mai cewa ta kai harin ne kan sansanonin mayaƙan da ke da alaƙa da IS. Haka kuma gwamnatin Najeriya ta ce da yawan shugaba Bola Ahmed Tinubu ne Amurka ta kai harin. To a lokacin ne kuma Najeriya da Amurka suka ƙara ƙarfafa hulɗar tsaro da ta ƙunshi musayar bayanan sirri.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai dai a ɓangare guda, masu sharhi kan sha'anin tsaro a ƙasar sun ce bai kamata Najeriya ta amince da irin wannan matakin ba ba tare da sanar da al'ummar ƙasar ba. Group Captain Sadiq Shehu mai ritaya, mai bincike akan lamuran tsaro a ƙasar, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Haɗin kai tsakanin ƙasa da ƙasa ba wani abu ne sabo ba ko a Najeriya ko wasu ƙasashe. In kuna da wani sha'anin tsaro wanda ganin ya sha gaban ku, akwai ƙasan da za su taimaka muku, ya kamata ku yi musu magana. Abin da mu dai masu bincike muke nunawa, abin da bai yi daidai ba shine su wanda ƙasar da za ta kawo ɗauki ga wata ƙasa, kamata a ce ita ƙasar, kamar alal misali ita Najeriya, a wurinta aka fara jin labarin cewa sojojin Amerika zai zo. Wannan kuma yana cikin irin kare muradun ƙasa da kuma ƙasa kada ta zama an watsa mata ƙasa a fuska. Wato kaga kamar yadda na ce maka, a Reuters muka fara jin labarin nan cewa gashi. To a yadda ya kamata a gaskiya, kamata a ce ita gwamnatin tarayya, ko daga ofishin shugaban ƙasa ne.
Ko daga bakin minista ɗin ne, a wurinsu ya kamata 'yan Najeriya su fara jin labarin cewa Najeriya ta ba da izinin wasu sojojin Amerika su zo su taya ta aiki. Abin da muke gani kenan a wasu ƙasashe nan ma kusa da mu kamar Ghana, ai akwai sojojin Amerika, amma in ka duba baya magana ce wadda ake sai da aka tattauna ta tsakanin 'yan Ghana har da zuwa majalisa, kuma mutanen Ghana sun san da abun nan. So gaba ɗaya shi wannan ɗin mu abin da muke ba wai neman taimakon ne bai daidai ba, tunda muna neman taimako ne, a'a, ya kamata ita ƙasa ta nuna tana da 'yancin kanta, ita ne za ta faɗa ma 'yan ƙasanta cewa ƙasashe da wata kaza za su zo wurinmu za su taya mu aiki. To gaskiya inda kaga ko harin da aka kai a Sokoto, kaga ba mu ji labari ba, abun inda Najeriya suka fara jin an kai hari shine daga bakin shugaban Amerika. To a gaskiya in ana so a taimaka ma Najeriya, ya kamata su shugabannin Najeriya su dinga nuna cewa taimako za a yi shi a cikin mutunci ne.
Ko a wancan harin da kake magana, akwai waɗanda ke ganin cewa duk da ita gwamnati ta amsa ciya da yawunta da saninta aka kai harin, kamar ba haka ba ne, illa an yi wannan ne domin kada kimar ƙasa ko gwamnati ta zube. Kana tunanin shi ma kila wannan turo sojojin da ita Amurka ta yi zuwa cikin Najeriya irin hakan ne ta faru, kamar a tursasawa ne ba tare da kila ita Najeriya ma ta shirya ba?
Yawwa, to alhamdulillah, kaga a sha'anin ƙasa da ƙasa irin wannan tunanin shine ake gudu. Shi yasa ita gwamnati ita ce za ta sanar da 'yan ƙasanta cewa mun sa ƙasa kaza za ta zo ta taimaka mana. Sannan daga baya ita wannan ƙasar mai taimakawa sai ta ce eh, da gaske ne. Amma kamar yadda muke samu yanzu mu dinga ji daga wurin Amerika cewa an shigo, dole mutane ko ba tursasawa ba ne, mutane suna da zaman su yi wannan tunanin cewa tursasawa ne aka yi.
To yanzu kamar a ganinka akwai wani tasiri da wannan runduna za ta iya yi wajen magance matsalar tsaro da Najeriya ke fuskanta?
Eh, tasiri akwai tasiri, saboda maganar gaskiya shine sojojinmu suna da wani ɗan cikas a yawa a cikin aiki, wanda kuma su Amurka sojojin inda gaske suke yi fa za su iya taimaka mana. Alal misali, ai wani abu da yake damun sojojinmu shine ba mu da karsashin da za mu san kamar alal misali a cikin daji ko a cikin abu na ina 'yan ta'adda suke ko da to su kuma da suke da satellite, tauraron dan adam, za su san cewa ga inda mutanen. Kuma lokacin da aka fara yaƙin Boko Haram ɗin nan, akwai lokacin da Amerika din tana ba da wannan abun nan din, za ta ce yanzu ƙarfe 12:30 a wuri lokaci kaza ga mutane mun ga kaza. Amma daga baya sai suka daina ba mu tun lokacin da aka samu wani hatsari a ran suka ce ai sojojinmu suna zuwa ba sa amfani sosai da bayanan da suke ba su, sai suka daina. To kaga har yanzu suna da wannan ƙarfin wanda yake gaskiya ba mu da shi, ba mu da ƙarfin da za mu sani dare da rana cewa ina 'yan Boko Haram suke. In ka kula yawanci ma sojojinmu ai yaƙin rana suke yi. To duka su Amerika suna da wannan hanyoyin in fa da gaske suke.
Group Captain Sadiq Shehu mai ritaya, wato masani da ke wato mai bincike akan lamuran tsaro a Najeriya. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda bayanai na ƙara fitowa game da wani hari da 'yan bindiga suka kai a wani yanki da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina, inda akalla mutum 21 suka mutu. Shugaban ƙaramar hukumar Siraju Aliyu Daudawa ya ce 'yan bindigar sun kashe mutanen ne a matsayin ramuwar gayya bayan kashe wani nasu da aka yi a yankin, duk da cewa an yi sulhu da su kusan watanni 5 da suka gabata. Ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsu da Haruna Ibrahim Kakangi.
To, a ƙarin bayani, jiya dai kamar yadda kuka samu rahotanni mun tashi cikin wani yanayi mara daɗi gaskiya, saboda sanin kowa ne mun yi sulhu da waɗannan mutane kusan kimanin wata 5 da suka wuce a baya. To amma dai kawo zuwa jiya babu wani abu wanda za a ce na tashin hankali gaskiya tunda muka yi sulhun nan sai jiya. To kuma jiya an zo an samu wannan matsala mara daɗi gaskiya, duk da dai muna ganin cewa wannan attack kamar na ramuwar gayya ne.
To kamar zuwa yanzu mutane nawa abin nan ya ritsa da su da kuka ƙididdige?
Da muka ƙididdige yanzu zuwa yanzu da aka wannan akwai mutum 21 wannan abu ya ritsa da su.
To kamar akwai waɗanda suka ji rauni ko waɗanda aka tafi da su?
A'a, ba wanda aka tafi da su, ba su ɗauki wata dukiya sun tafi da ita ba. Akwai da sun ma tattara kamar mata za su tafi da su. Kuma su jagororinsu suka gwada a'a, ba fa sata suka zo yi ba, wannan ramuwar gayya dai shi suka zo yi.
To ka ce an yi sulhu, me ya kawo batun ramuwar gayya a ciki?
Abin da ya faru kamar yau kwana 5 da suka wuce, daga garin an kirawo Cewar da Allah a taimaka a tara, kamar an ɗauka musu mutum biyu a mashin da fastan manja. Kuma wanda suka kirawo, ina jin ma sun kirawo ɗaya daga cikin wa'annan Fulani na daji. Tunda aka yi wannan sulhun duk sun ba da kwantak cewar idan wani abu ya samu, ya tunda ba a rasa bara gurbi. To idan wani abu ya samu, da Allah a kirawo waya su zo su tara su gano menene ko wane ne. To ana dan samun ire-iren wannan abubuwan dama, dan an san waya, dan an san mashin, to kuma da an sanar da su suna zuwa su tare a ansa kuma a maida ma masu shi. So ranar Juma'an kusan abin da ya faru kenan, an kira an ce da Allah a tara, akwai mashin guda ɗaya yana ɗauke da mutum biyu da fastan manja ba a gansu ba. So kuma bayan an tara, daga ƙarshe dai mutanen da aka ce an tafi da su ɗin, kowa dai yana a gidan shi, ba wanda ya ɓata. To kuma sai aka ga gagawar ɗan Fulani kwance a ƙasa. An tafi sun claiming akwai bindiga su guda ɗaya da kuma wasu magazin haka. So saboda haka sai suka kirawo cewa to ga abin da ya faru. Waccan rayuwa dai ta riga an rasa wannan rayuwa. Don haka suna da buƙatar ita wannan bindiga da wannan kwanso na harsasai a ɗauke ta, tunda wa'annan mutane da ake tunanin daga wannan garin aka samu wannan matsalar, to civilian ne. Su ba hukuma ba ne, ba za su iya riƙe bindiga ba. Don haka su ba da wannan bindiga ko kuma a'a su ba gwamnati bindiga, inda sun san bindiga a hannun gwamnati take ba su da wata damuwa a kai. Haka to amma dai tunda yanzu waɗannan su ma civilian ne, su ma riƙe bindiga a gurinsu su suna ganin illegal ne. So wannan shine abin da ya faru, kuma muna ta bi dai haka dai ganin yadda za a yi ma mu iya gano bakin zaren, idan har akwai bindigan nan a iya samo ta. To har kuma abin da ya ci tura sai kusan jiya wannan kuma al'amari ya zo ya kasance haka.
Siraji Aliyu Daudawa kenan, shugaban karamar hukumar Faskari. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 17 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabata muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.